Muna cikin wato zunubi na 33, shine kamantuwa namiji ya kama da mace wajen saka sutura ko wajen magana, ko kuma wato mace ta yi kama da namiji, wadda manzan Allah ya ce dukkan kowane ɓangare Allah an ci wadda ya zamanto haka. Muna shafi na 212, wannan darasi na 94 ne. Muna cikin waɗanda wanzu Allah ya bayyana su da cewa kasiyatun ariyatun ko simfani min ahalin nar. Oh, kafin mu ci gaba akwai tambayoyi ne ko labari ne nake gani. Wani ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, ina maka fatan alkhairi, Allah ya ji kan iyaye, amin, tare da naka. Malam, tambaya shine menene gulma? To gulma dai larabci abin nan Hausa ne. Tunda Hausa ne bari mu miƙa tambayar cikin mutane. Jama'a, me gulma? Don ba larabci ba ne, da larabci ne zan iya dawo da ita wajena sai in amsa. A giba larabci kake magana ba, giba kuma larabci kai. Gulma muka ce. Me gulma? Yi da wani. Yanzu in ana shara wani ya zo yi ba ku yi tare ba, shi kenan ka yi da wani. Ai baka fassara gulma ba. Wannan kuma annamimanci kenan. Me gulma? Kadai ma ina jin ba ku san gulmar ba. Akwai wani littafi ba ana kiransa da uwar gulma. Me gulma? La ilaha illallah. Ga yau ga Hausawa kuma, amma dai babu Hausa. Cin naman wani? Yawwa, kaji wanda ya bada ambaton dan uwanka da abin da baya so, wannan shi ake kira gulma. Ambaci mutum da abin da bai son ka ambace shi da shi, sawa'un ko a gabansa ne ko baya ne, gulma ce. Ita ce annabi ya ce ta fi zina tsanani, ashaddu minaz zina, ta fi zina illa, ta fi zina jawo musifa. Yau kuma yaya ake ciki? A wai tambayar kanmu muke, yau kuma yaya muke ciki? To malam, wannan ita ce gulma. Ga Hausawa sun fassara maka gulma shine ka ambaci wani mutum da abin da bai son ka ambace shi, ko da yana nan ko baya nan, tunda baya so ka ambata, to ka yi gulmashi. Wannan aikin kuma a wajen musulunci ya fi zina tsananin laifi. Kaga sai a kiyaya ko? Na biyu ya ce, malam, ina baran addu'a da kuma shawari na fara hadda, ko na fara hadda ne, hadda alƙur'ani, amma na malam haddan yana ɗan yin nauyi, kai kuma ka fi son ta yi sauƙi, kada ta yi nauyi. Kowa da yadda Allah ya halicci ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Wani Allah ya mishi ƙarfin ƙwaƙwalwa da riƙe abu, wani kuma gaskiya sai an daɗe ana yi.
To wannan ba laifinsa ba ne, halitta ce haka Allah ya yi shi. Da haka wanda yake da ƙarfin hadda da ƙarfin riƙewa, wani zaka ga minti 30 zuwa 40 ya riƙe shafi guda na Alƙur'ani kuma ya haddace. Mun zauna ga waɗanda suke da irin wannan. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, ni'imar Ubangijinka kazanta ta la fahara. Mu ba ma rubutawa a allo sai mun haddace shi, sannan sai mu rubuta da ka, sai mu je wajen mai darasu. Wannan duka Allah ya yi mana, amma yanzu kaga kwakwalwar ta zama ga ta ga yadda take, tarkace ya mata yawa. Wani lokacin a rikice nake, in ka gani ma ka bani gu kawai. Saboda issues ba ma issue ba ne, sun yi yawa. So amma idan kana son hadda ta yi sauƙi ba ta yi nauyi ba, ka nesanci zunubi. Shine babban magani. Ba wata addu'a da za a baka kana zunubi hadda ta maka sauƙi, ba zai yi ba. Kawai ka daina aikata aikin zunubi shine magani. Wannan shi yake buɗe ƙwaƙwalwa. Da haka ina baka shawara ka daina tunanin wai za a baka wata addu'a kwakwalwarka za ta buɗe. A'a, maganinta shine ka daina aikata aikin zunubi. Yanzu kamar gulman nan da aka faɗa, kamar annamimanci, ko kamar zagin mutane, kamar kallon haram, kamar aikata abubuwan da Allah ya hana, dukkan su toshe ƙwaƙwalwa suke. Zunubi baya haɗuwa da ilimi. Ko ka haddace ilimin ma, idan zunubanka suka yawa zai zube, zai lalace. Zunubi lalata abubuwa yake. Na haka ina baka shawara, babban magani shine ka nisanci aikata aikin zunubi. Na uku ya ce ina ƙara neman addu'a a wajen malam da ɗan ko da 'yan majalisarsa. Ai ba da 'yan majalisa ne. Na? Wannan majalisun duk na Allah ne, ba nawa ba ne. Ko ku ba na Allah ba ne? A to. Shikenan. Ya ce Allah ya jarrabe ni da wasa da gabana da kuma kallon abun da bai halatta ba. Kun ga magana ta fito kenan ko? Ko ban karanta takardar ba sai yanzu. Magana ta fito, ba za ka samu hadda ba malam. Ina wa nurullahi la yuhda li asi. Haka Waki' ya ce. Waki' ya ce haske, haske na ilimin Allah wallahi ba zai ba da shi ba ga mai zunubi. Kana wannan aikin ka yi tsammanin hadda za ta maka sauƙi? Abadan. Ka yi haƙuri ka daina. Ya ce Allah ya jarrabe ni da wasa da gabana da kuma kallon abun da bai halatta. Bakinsa bai yake cewa bai halatta ba, kuma yana kallo, kuma ya ce bai halatta ba. Ina amfanin shaidar da bakinka ya yi, sannan kuma gabanka suka ƙi su daina aikin, kuma bakinka ya shaida bai halatta ba? Ba kwa ganin an yi ma Allah fito na fito? Bai halatta ba, kuma gabansa suna aikatawa, kuma sai ya shirya da Allah? Ba za ka shirya da Allah ba. Don haka muna maka fatan Allah ya sa ka tuba. Malam, ina baran addu'a har yanzu. Allah ya, shi kadai ne, Allah ya ba mu halin aure, ni da wanda ba su da auren. To tunda addu'a ka yi, mu yanzu aikin mu amin. Allah ya ba ku damar yin aure. Amma ina ba ka shawara, waɗancan zunuban da ka ambata na ba su halatta ba, su kaɗai za su iya sha makance ka daga barin yin auren. Wallahi zunubi ɓarna ce jama'a, bai taɓa shiga guri ya gyara gumba.
Kuna da sanin cewa sanadiyar zunubi Annabi Adam ya bar gidan aljanna? Ko ba ku da labari? Kuna da labari ko? To idan Annabi Adam sanadiyar zunubi zai bar gidan aljanna, kai me yasa zunubi ba zai kore ka ma a garin ku ba? Ai shi a aljanna ya fitar da shi. Kai me yasa ba zai kore ka daga garin ku ba? Ku daina wasa, al'amarin Allah ya wuce wasa. Ka dawo ka bi shi sai ka samu abin da kake so a gurinsa. Komai da ka sani yana da shi. Duk abin da kake so Allah yana da shi, har wanda baka so ma Allah yana da shi. Dan haka ka bi shi zai baka. Malam, idan liman ya tada sallah a bayyane ko, shin akwai abin da mamu yake faɗa ne? Idan liman yana karatu ba a yin karatu, sauraronsa kawai ake yi. Sai dai ya ce wajen buɗe sallah. A wajen buɗe sallah kowa an lizimta masa da ya buɗe sallah. Idan lokacin da liman ya fara karatu, to komai naka kuma zai tsaya, sai a saurari liman. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Amin. Wani ya ce, assalamu alaikum malam, da fatan mun wuni lafiya. Malam, ina neman addu'arka da na al'ummanka. Malam, na karɓi loan ne na kuɗi na sai mashin. Malam, ina ɗan acaɓa yanzu tsawon wata 1 da kwana 4 aka to, ina jin kamar yana son ya ce aka sace ne, o aka sace ta. Shine malam, dan Allah nake neman taimakon addu'arka, na gode. To Allah Ubangiji ya dawo maka da mashin ɗinka, ya ninka maka da abin da ka rasa. Ubangiji ya tsare ma, ya dawo maka da kayanka. Kuma ina fata loan ɗin da ka ci babu interest a ciki, domin idan akwai riba a ciki akwai girman matsala nan ma. Allah ya kawo sauƙi. Na'am, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wa an Nafi', a nan muka tsaya. Wa an Nafi' qala kana Ibnu Umar wa Abdullah Ibn Umar an Zubair bin Abdul Muttalib idh aqbalat imra'atu tasuqu ganaman muntakibatan qausan, faqala Abdullah Ibn Umar: أرجل أنت أم امرأة؟ فقالت امرأة. فالتفت إلى ابن عمر فقال: إن الله تعالى لعن على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم المتشبهات من النساء بالرجال والمتشبهين من الرجال بالنساء. Nafi'i ya karɓo wannan magana yana cewa Ibn Umar ya kasance, shine Abdullahi Ibn Umar, shi kuma daga Zubair bin Abdul Muttalib, ya ce lokacin da aqbalat imra'atun, wata mata ta fuskance su, shine ta fito su ma sun fito misali, an gane, ta suƙu ganaman, tana kora dabbobi, kamar za ta kai kiwon dabbobi kenan, a muntakiba qausan, wato kamar ta saka tufafi na kama da mata kuma ta yi rataya irin na mata, irin na maza. Fakala Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar ya ce, A rajulin anti, shin ke namiji ne? Am imra'a, ko ke mace ce? Ya ji kamar muryar mace. Ya ce, ah, kai namiji ne ko mace ce? Faƙalar, sai ta ce, imra'atun, mace ce, ba namiji ba ne. Faltafata ila Ibn Umar, wato sai shi Zubair ko Abdulmutallib sai kalli Abdullah Ibn Umar, sai ce, inna Allah ta'ala, lalle Allah Maɗaukaki, la'ana, ya yi tsinuwa, ala lisani nabiyihi, a bisa harshen annabinsa, ya la'anci almutashabbihatu minan nisa, masu kama da mata, wato daga cikin masu kama da maza daga cikin mata, waɗanda mata ne amma masu kama da maza, da maza masu kama da mata. Wato riga ta sa rataya da kama irin ta mana namiji. Saboda haka ya tambaye ta ce, namiji ne ko mace? Sai ta ce mace ce. Sai ya juya ya kalli shi Abdulmutallib ya ce masa, Allah ya la'anta ta kan harshen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya la'anci duk wata mace da take kama da namiji, sannan ya la'anci duk wani namiji da yake kama da mata. Wannan shi ne. Jama'a, ban sani ba ko kun san wannan musifar yanzu ta shigo wannan garin. Ba ku sani ba ko? Na'am? Ina? Ɗazun nan na dawo ƙarfe 1:30, ina civil defense a wajen nake. An tara masu auren jinsi ma. Ga ango namiji ne, ga amarya namiji ne. Ɗazun nan na dawo daga gurin. Shi namijin da ya zama amarya an sa masa suna Bushra. Aji Bushra da azaba kenan ko? Na zauna da su NTA da komai duk sun yi kwabarin. Na yi lacca a gurin mai tsawon gaske. Duk yaran sun kai guda kusan 50 ina gani, amma ba wanda bai yi kuka ba a gurin. Sai dai ban sani ba kukan na gaske ne. Wallahi ku kula da 'ya'yanku. Kwanan baya na faɗa, na ce ni fa abin da nake gani da abin da nake gamuwa da shi, da mutane suna gamuwa da shi ba za su yi bacci ba a garin. Akwai da yawa wanda ba za su iya bacci ba. Amma ko gwamnati ba ta san amfaninmu ba, hasali ma gaba suke da mu. To za mu mutu mu bar ku. Wallahi irin yaƙin da muke da irin abubuwan da muke, za mu mutu mu bari, kuma in mun mutu dai kowa zai gani. Iya gaskiyar nake gaya mu. Wallahi malam, an fai auren ne, kuma wanda ya auren nan yana da mata, amma ya auri namiji. Za a ci gaba da ludu. Haba jama'a. Waɗanda suka saurari zauren malam da korona ranar Lahadi, na yi magana, na ce ina sarakuna? A garin Buba Yero ake wannan, garin da tutar musulunci take a nan. Tsakani da Allah, ina masu shari'a? Ina jami'an tsaro? Ina duk waɗanda Allah ya ɗora musu haƙƙin jama'a? To shi yasa ina gaya muku, mu ma muna zaune akan hatsari ne, don za a iya kashe ni ba wani abu. Wallahi billahi nake gaya muku. Saboda shiga irin waɗannan abubuwa. Don haka ko a tashi a yi abin da ya kamata a yi, ko kuma mu jira bala'in da Allah zai turo shi.
Amma wallahi Allah ba zai bari ba. Ya wuce kaman nan, ya wuce wai kama auren ake kuma a garin nan, a nan garin malam. Wannan ɗaya ne daga cikin kaɗan, sauran ba zan faɗe su ba. Idan ba ku san amfanin da muke muku ba, don hatta hukumomin da sauran mutane kowa a cikin hatsari yake. Ai kuna ji aka yanka wata mata shekaran jiya, yaro ne kankani, ƙaramin yaro ne. To har gidan, a maganar ma za ka gaya min wani abu, har gidan na je malam, amma baka sani ba, har gidan na je. Da ni aka yi mata sallah kuma har gidan na je. Wannan wani irin abu ne, wace irin rayuwa ce ake? Na rantse da Allah, gara kana ƙarƙashin ƙasa in dai baka saba ma Allah ba, ka mutu a wannan lokacin yafi maka wallahi. Saboda fitinar da take aukuwa. Babu alheri a ƙasa idan wannan zunubin yana faruwa. Ba alheri wallahi. Mu yi magana, mu yi magana, ba wanda zai ce mana uffan daga gwamnati. Duk abin da muke ba wanda zai ce ma gashi abin da ake, ai ta kira, ai ta kira a faɗa. Gwamnati ba mai magana, ba wanda zai ce komai, sai dai a yaɓa muku wai kuna gaba da gwamnati ko ku opposition ne. Duk abin da ake yi, duk abin da muke yin nan, ba kuma wanda ya fito ya yaba ko wani abu, ko ya ce ma za su ɗauki mataki, babu. Daga kan sarauta da waɗanda suke duk kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Tsakani da Allah haka za a zauna? Da haka za a rayu? To na rantse da Allah mu jira bala'in da kuma Ubangiji zai kawo. Ba zai yi a yanka mutum a zubar da jininsa ya mutu ya tafi lahira. Wani namiji ya zo ya zauna ya auri namiji, abinda ko dabbobi ba sa yi. Wani ya fito ya naɗa ma kansa suna, a ba su guri su karɓi haya kuma su yi rawa su yi abin da suke so su ɗauka su tura a duniya. Kuma akwai manya a gari. Haba jama'a. Na rantse da Allah da ka rayu da irin wannan, wallahi tallahi gara ka mutu. Wallahi gara mutuwa, Allah ka shaida, wallahi. Bakin cikin ya ishe mu haka. Na rasa inda zan sa kaina wallahi. Kuma duk 'ya'yan musulmai ne. Duk 'ya'yan musulmai ne. Kuma ku kuka haife su. To sai a yi yaya? Ba abin da za a yi. Wannan magana ma da nake, ba abin da za a yi. Karka ɗauka za a yi wannan. Ba abin da za a yi. In an kashe mun tafi shi kenan. Ba wani abu. Ba abin da za a yi. Karka ɗauka akwai wani abu da ba abin da za a yi. Wataƙila ma sun fi ga gata. Kai su kotu, masu shari'a su sake su. Sai me? In sun samu dama a kanka, kai da ka kai su kotun su kashe ka. Ai ba haka ba ne. Su ma karan kansu civil defense suna kan hatsari. Ba mai taimakon su, ko mota ba su da shi. Ka gaya musu ogansu ma da motar sa yake shiga, motar gwamnati ma ba shi da ita. To me kenan? Balle ka yi tsammanin wani kayan aiki, wani waye waye da sauransu. Yanzu ko tsadan nan da ake fama da ita, ai ya kamata waɗanda suka fito suka yi tallan Muslim Muslim ɗin nan yanzu su fito su gaya masa fa ba Muslim ɗin haka yake nufi ba. Waɗanda suka tallata ɗin ya kamata yanzu su fito su yi magana. Shine gaskiyar magana. Ai akwai waɗanda suka yi ta tallan abu. To yanzu ga abin da ake ciki nan. Ya kamata su fito fili, duk waɗanda suka hau ko mimbari ko wani abu suka tallata. Mu a lokacin mun ce muku Najeriya sai Allah, ba ku yarda ba. Mun ce Najeriya sai Allah, amma ai ba a yarda da mu ba a lokacin. Dan haka wasu suka ce to shi malam da yake magana nawa ya bamu? To yanzu ma sai a baku.
Tunda dama can Allah ya yi ni matsiyaci, ba ni da komai, ban ba ku komai ba. To yanzu ma sai ku je ku karɓa. Yanzu ga ai kun fara gani da mukamai da wane ne, duk sun san waɗanda suke ba mu. Ai kun sani ko? Ko ba ku sani ba? Aha. Da wa za ku kuka yanzu? Da Allah? Allah ne ya ɗora muku? Ya kamata duk waɗanda suka yi wannan abu yanzu su fito, ko kuma su je su zauna da shi su gaya masa ba haka Muslim Muslim yake ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yanzu al'umma tana cikin wahala, ga barazanar tsaro, ga abubuwa waɗanda yake ba su da kyau, ba su da daɗi, ba su da daɗin ji, ga su nan ana ciki, kowa yana kan hatsari. Wannan shine abin da ake ciki. Kaɗan ne, kaɗan ne na gaya muku wallahi. Kuma duk ranar da muka zo kan abin da Allah yake cewa falamma asafuna intaqamna, lokacin da suka fusata mu, in ji Allah, sai muka yi ramuwar gayya. To idan muka kai wannan level ɗin, mun shiga uku. Kuma yanzu duk an ɗauko hanyoyin fusata Ubangiji, wallahi an ɗauko. Ɗan musulmi ya canza ma kansa suna, ya yi wani abu, duk ya fara kokkoɗewa, ya yi wani abu. Sai kaga bidiyon su, wallahi sai kaga bidiyon za ka sha mamaki. Sai kaga bidiyon su, kayan mata suke sakawa, su je su tara tsummo kara, su saka brazier, su yi fitar mata, su karya murya, su yi komai a garin nan. Ba wani tsaki da za ka yi, za ka daku ne kawai. Wallahi billahi, ai muna gaya muku ne, kuna ganin mu ba komai ba ne. Mu ta gaya muku, kuna kallon kamar mu wasu mutane ne haka. Ya yi can sarkin ra'ayi, shi kullum mai addini ne, komai sai ya yi magana. Ai muna jin abin da suke faɗa. Mun kai a kashe mu, saboda mai rai ake kashewa wallahi. Kuma ina da rai, don haka na kai a kashe ni da barazana duka. Tunda ba za ka kashe wanda ba da rai ba. Kaga kenan tunda ina da rai, ai na kai a kashe ni. To kai ma ka shafa ma kanka ruwa. Wala fitinar ta kai yadda duk ba kwa tsammani. Allah ya sauke. Wa min al-af'al, mala ya ce na daga cikin ayyuka, allati tal'anu alaiha al-mar'a, wacce ake la'antar mace idan ta yi shi a kansa, izharu zina, mace ta fito da ado idan za ta je anguwa, ta bayyanar da adonta ƙarara. Wannan yana sa a la'anci mace. To yau me ake yi? Na ce me ake yi yau? Ba ma ka ga mace ta yi ado, ta sha ado, ta yi foton kanta, kuma ta cilla a duniya, tana tambayar namiji maki nawa zai bata? Ko ba haka ake ba? To ka dai a nan aka ce yana daga cikin ayyukan da ake tsinewa mace. Waye mai tsinuwar? Allah ne. Izharu zina, mace ta fito da ado, yana daga cikin abin da Allah yake tsine mata. Wazzahab, ta fito da zinariya, gwalagwalai, wallu'lu, da kuma lu'lu'i, min tahtil niqab, wato ƙarƙashin menene? Niqabi. Mace ya zamanto cewa ta fito da komai na ado. Yanzu wasu ma sun fara tunanin cewa shigar da ake yi shi ma wani munafurci ne wanda 'ya'yan musulmai suke aikatawa. Mace tana sa hijabi har ƙasa kuma ta ɗaura niƙabi, amma kowando babu a jikinta. Yanzu duk ana yi, in ba ku sani ba, duk ana yi. Kuma duk 'ya'yanmu ne musulmai su ne masu yin wannan. Mu ne muka yi watsi da addini, muka yi watsi da abin da muka haifa.
Kowa yana abin da ya ga dama. Wa tatayyibuha bil misk, daga cikin abin da yake sa a la'anci mace shine ta saka turaren miski kuma ta kama hanya ta fita anguwa. Wa tayyibu idza kharajat, ta saka turare a lokacin da za ta fita. Mata nawa suke saka turare za su fita? Musamman wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati, su yi ado, su saka turare, su tafi ofis a matsayin tsinanniya. Manzo Allah ne yake magana, ba ni ba. Matsayin la'ananniya. Yadda kai baka daina aikin sako ba, ba za mu daina faɗa ba. Kai mai sako baka ji kunyar Allah ba, sai mu da muke cewa a zo a bi Allah sai mu daina, kai ka ki dainawa. Shikenan mu ba za mu faɗa ba. Ka zagi wanda ka ga dama ka zaga, sai mu da muka ce kar kai zagi dan Allah ya hana, shikenan mu sai mu zauna ba za mu yi magana ba. Mai sako ya yi magana, ya tara mutane ya yi sako, kuma mu za mu tara mutane mu gaya musu Allah yana so ba, Allah ga abin da yake so ba. Wa lubsiha as-sibagh, shine da saka sabbagh, ita ce tufar da aka yi ta da sifa ta namiji. Wal urs wal harir wal aqbiya al qisar, wato waɗanda suke sa tufafi yalwatattu, wasu na alhariri, wasu kuma tufafi 'yan gajajjeru. Yanzu abin da zai baka mamaki shine za ka ga wata riga har ƙasa take ja a wajen mata, amma ba ta rufe tsiraici ba, amma kuma har ƙasa ta baya. Su ne al'urzu wal harir wal aqbiyatul qisar. Da al-aqbiyatul qisar, 'yan ƙananan riguna a ciki, a baya kuma riguna masu faɗi, amma ba su rufe tsiraici. Ana yi ko? Wannan yana daga cikin abin da Allah yake tsinewa matar da ta sa wannan. Ma'a taqwili saubi, tare da tsawaita rigar, kaga rigar ta sauka har baya har ƙasa. Wa tawassi'atul akmam, da kuma faɗaɗa rigunan da in an ce za a rufe su za su rufe jiki, ga sunan masu faɗi amma ba sa iya rufewa. Ƙatuwar riga ce ta rufe baya ta sauka ƙasa, amma anan kuma ta sa ɗan matsatsen wando kuma ta bar gaban a baya a waje. Wannan rigar ba ta iya rufe ba. Ana samu aiko. So wannan littafin da yake wannan maganar ba fa a wannan zamanin yake ba, amma ana faɗan abun kuma gashi yanzu ya faru. Shi ne addini. Wa tatwiliha ila ghairi zalika, da tsawaita ta zuwa ga wani haka, ka ganta da tsawo har ƙasa tana jan ƙasa, amma ba ta iya rufe jiki. Tsinannu ne masu sawa. Idza kharajat, idan za ta fita haka take. Wa kullu zalika, da dukkan wani abu min at-tabarruj, na daga bayyanar da tsiraici, allazi yamqutuhu Allahu, allazi yamqutu Allahu alaihi, abinda Allah yake kinsa, wa yamqutu fa'ilu, yake kin kuma wanda yake aikata wannan, fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, da kuma lahira. Duk matar da take aikata wannan ta aikata abinda Allah yake ki, sannan kuma ita kanta Allah ya ƙi ta a nan duniya kuma ya ƙi ta a lahira. Saura da me? Sai halaka. Wa hadhihi al-af'al, malai ce waɗannan ayyuka, allati qad ghalabat ala aksarin nisa, wanda wannan abubuwan yanzu sun yi rinjaye akan mafiya yawan mata. Da yawa mata suna yin wannan. Ko ka shiga jami'a, ko ka shiga wajen tarurruka, ko wasu gurare, ko kan titi, za ka ga wannan abun ya rinjaye mata galibi. Saboda lalacewar iyaye, wanda zai kashe wani, amma don lalacewa sai ubansa ya je ya ce a bashi belinsa.
Me yake maka? Me yake tsinana maka wannan yaro? Ya dawo ya rinka kashe mutane kuma duk? Ni kam waɗanne irin iyaye ake da su ne? Tsakani da Allah mana. Ko yaron da zai je ya ɗaura ma ɗa namiji aure, a kama shi a hukumance, sannan uwa ko uba ya zo ya ce yana son a bashi yaronsa, kuma don hukuma ta lalace sai ta ɗauka ta bashi saboda ya ba da wani abu. Ko kuma ka kashe mutum a kai ka kotu, amma alƙali ya sake ka. To shikenan, me ya rage? Ku gaya mun abin da ya rage. Wato yanzu wanda ya kashe mutum ya fi wanda aka kashe gata, tunda shi wanda aka kashe an kai shi lahira, amma kai yanzu belinka ake bayarwa. Uwar wanda ka kashe tana ɗanɗana zafi, babansa yana ɗanɗana zafin ya rasa ɗa, yayunsa da ƙannansa suna takaici, matarsa tana takaicin an kashe mata miji, ‘ya'yansa suna takaicin an mai da su marayu. Amma kuma wanda aka kashe, wanda ya kisa, da uwarsa da ƙannansa da ubansa da komai nasa suna can suna rayuwa. Kuma wannan ƙasar a ce wai za a zauna lafiya da haka tsakani da Allah? So hukumomi su farka, wallahi su farka. Wa hadhihi al-af'al, waɗannan ayyuka, allati ghalaba qad ghalabat ala aktharin nisa, yayi yawa, yayi rinjaye akan sha'anin mata da yawa. Qala an hunna an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya faɗa dangane da waɗannan irin waɗannan mata, yake cewa ittala'atu fin nar, annabi ya ce na leƙa cikin wuta, fara'aitu aksar ahluha an-nisa, sai na ga mafi yawan 'yan wuta mata ne, mafi yawan 'yan wuta sai na gansu mata ne. Annabi ya ce na leƙa wuta sai na ga mafi yawan 'yan wutan in za a ƙirga su to mata su suka fi yawa, su suka fi yawa. Wannan faɗin manzan Allah ne. Haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5198. Haka ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2737. Manzan Allah ne yake magana, ba wai ni ba ne. Don ka saba ka je kai ta zagin mu ka ce ai ya ce kaza, ya ce kaza. To ba ni ne nake magana ba, na karanta ne, kuma akan karantawa komai karantawan ta jawo mun shikenan aje, amma na dai karanta. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama ma taraktu ba'di fitna, annabi ya ce ban bar wata fitina ba a bayana, hiya adarru, wanda tafi cutaswa, alar rijali, akan mazaje, minan nisa'i, kamar mata. Annabi ya ce ban bar wata fitina da take cutar da mazaje ba a bayana wanda ta kai mata. To kaga wannan ma matan za su iya kalubalanta, ko su kalubalanci mai karatu, ko kuma su kalubalanci manzan Allah. Ni in ka kalubalance ni ba abin da za a yi, amma in ka kalubalanci manzan Allah wuta za ka tafi. Amma dan kin ce malam ƙarya yake, ba wani abu. Amma in kika ce annabi ya yi wannan, to kin kafirta, kuma za ki shiga wuta. Fa nas'alullah. Shi ma wannan hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 596. Haka ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2740, cewa annabi bai bar wata fitina ba da za ta tafi cutar da maza a bayansa kamar mata. Bai bar wannan fitinar ba. Fitinar mata ta fi kowace cutarwa. Wa nas'alullaha an yaqina Muna roƙon Allah an ya kiyana, ya kiyaye mu, fitnatuhunna, fitinar mata, in ji malam. Wa an yuslihana, ya kyautata mu ko wa iyana ko bimannihi na an la kyautata su wa iyana da mu bimannihi wa karamihi, da baiwarsa da kuma falalarsa. Sai mau'iza. Lokaci yayi da saura? To sai wa'azi da malam zai yi. Ya ce Ibnu Adam, ya kai ɗan Adam, ka annaka bil mauti, kamar fa kai da mutuwa, wa qad faja'aka, kamar ma haƙiƙa ta risko maka ne, wa hajama, kuma ta yi hari, wa alhaƙiƙa, ta riske ka, biman sabaqaka min al'umam, da waɗanda suka rigaye ka daga cikin al'ummomi. Mutuwa ta rigayi, ta yi hari, ta afka ma waɗanda suke kafin mu, kuma mu ɗin ma in lokaci ya yi ɗauka za ta. Wa naqluka ila baitul wuhda, ta ɗauke ka zuwa ga ɗakin ɗayantaka. Baitul wuhda, ɗakin ɗayantaka, saboda kowa a kabarinsa yake, kai kaɗai ne, mutuwa ce ta kai ka wannan wurin. Wazzulma, kuma ɗaki ne na duhu, mutuwa ta cire ka, za ta cire ka ta kai ka ɗakin ɗayanta wanda ba kowa sai kai, sai kuma duhu. Wa min zalika, daga haka, ila askaril mauta, wato muhimatun bainal khim, wato mutuwa kamar wata aba ce, askariya ce wanda take neman ɗan adam daga waccan rumfar zuwa waccan rumfar, daga wancan gurin zuwa wancan gurin. Mufarriqan, wato min malikin majtama, wato mutuwa mai raba ɗan adam ne daga abin da ka mallaka ko ka tara. Wa min me? Kamar nawa ya goge a nan. Wa min shamalika ma in tazama, wato abin da ka tsara, ka tara, ka tsara shi, mutuwa sai ta raba ka da shi. Wala tadfa'uhu yaksaru bi kasratil amwal, ba a iya tunkuɗe mutuwa da tarin dukiya, saboda kana da tarin kuɗi, yanzu ta zo sai ka bata kuɗi ta tafi, ba a yi. Wala bi qaumil khadam, kuma ba a iya tunkuɗe mutuwa na wala bi quwwatil khadam, kuma ba a iya kare mutum da ƙarfin masu maka hidima, ba a iya tunkuɗe mutuwa. Haka kawai don kana da wasu jandarmomi sun kewaye ka, mutuwa ta zo sai su mata barazana. Ko kana shugaban ƙasa, ko kana gwamna, ko wani mai mukami, masu tsaronka suna kewaye da kai, mutuwa ta zo, mala ya ce ba a ture ta da ƙarfin masu maka hidima, masu baka abinci, masu gyara maka wurin kwanciya, masu tsaronka, masu cewa kaza da kaza, masu wane, duka idan mutuwa ta zo ba sa iya tunkuɗe mutuwa da ƙarfinsu. Yau ba sai sun ganta ba ma, sai dai kawai a leƙa a ce ai baka nan, ka tafi kawai, kuma an gama. Wa nadimta, za ka yi nadama ala tafridi, akan rashin aikata aiki, ka yi shiru ba ka yi aiki ba, kana zaune. Gayatan nadam, za ka yi nadama, matuƙar nadama. Faya ajaban, malai ce mamaki, li'ainin, ga wata idanuwa, tanamu, tana bacci, Wa talibuha lam yanam, amma mai neman wannan idanuwar shi kuma ya ƙi bacci. Kai kuma da ake neman kawai kai ka kwanta kake bacci, ai ka fi sauƙin samuwa. Haka muke. Mala'ikar da zai kashe mu baya bacci, amma muna kwantawa mu yi bacci. Malai ce mamaki ga idanun da mai nemansa baya bacci, shi kuma ya kwanta yana bacci. Mata tahzuru mimma tawa'ada wa tahaddat, yaushe ne zaka ji tsoro ka firgita daga wa'adi da Allah ya maka, ka gane ka farka, da kuma barazana na azaba da Allah ya yi? Wa mata tadrimun narul khawf, yaushe zaka kashe wutar tsoro fi qalbika, a cikin zuciyarka, wa tatawaqqadu, kuma gashi wutar tana huruwa. Yaushe zaka kashe ta ka huta? Zai yi wahala ko? Ila mata hasanatuka tatmahal wa sayyi'atuka tatajaddad ko tajdad tujaddad. Har zuwa yaushe ne kyawawan ayyukanka suna raguwa, suna naƙastuwa, wa sayyi'atuka, amma munanan ayyukanka kullun sababbi kake ƙara yi. Kyawawan ayyukanka sun zama suna raguwa, amma munananka kuma suna zama sababbi, kullun da wasu kake zuwa. Yanzu waɗannan masu auren, ai da labari ake ji a wani gu ko? To yanzu gashi ya bayyana ana yi, kuma ka san irin waɗannan bara a rasa shugabanninsu ba da ƙungiyoyinsu. To waye zai musu rijista? Gwamnati? Gwamnati ta yi ma wannan abun rijista? Mahaukaciya ce? A yi ma wannan? Ka yi ma ɗan luwaɗi ya auri namiji ka masa rijista? Mai za ka samu a wajen? Haba. Ila mata, ya ce har zuwa yaushe ne ko in zuwa yaushe la yuhawwila ko la yahuluka zajrul wa'iz wa in shaddada, har yaushe ne tsawar mai wa'azi ko mai yi maka wa'azi ko mai maka gargaɗi baya juyar da kai, baya hana ka aikata munanan ayyuka, wa in shaddada, ko da mai wa'azin ya tsananta wa'azin ba za ka hannu ba. Wata rana sai labari. Ila mata, har zuwa yaushe ne anta bainal futuri wattawani taraddud, wai har zuwa yaushe ne kai wato tsakanin ɗebe ƙauna da tsakanin yankewa kake ta taraddudi, amma wa'azi, amma wa'azi, amma har yanzu kana da tunani baka bar wannan munanan aikin ba da kake aikatawa, har yaushe? Mata ta hazuru yawman, yaushe ne zaka ji tsoro wani wuni wanda fihil juludu tantiqu wa tashhadu, a cikin wannan wunin fatar jikinka take magana kuma take ba da shaida. Yaushe zaka ji tsoro? Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim ko wa arjuluhum, ko ranar da hannaye da ƙafafuwa da idanuwa da komai suke shaida, da fatar jiki, wa juluduhum. Mata tatruku ma yafni fi ma la yanfaz, ko la yunqiz ne kai, la yanfaz ko? Yaushe za ka bari, yaushe za ka bar abin da zai ƙare? Na? La yanfadu. Yawa. Mata tatruku ma yafni, yaushe za ka bar abin da yake karewa zuwa cikin abin da ba zai kare ba?
Duniya dai za ta ƙare, ita ce tafni ko? Amma za ka tafi lahira da ba ta ƙarewa. Wai yaushe za ka bar wannan al'amarin? Mata ta hubbu bika fi baharil wajdi rihul khawfi war raja. Yaushe ne iska za ta kaɗa da kai a cikin kogin nitso? An gane? Sannan iskar tsoro da ƙauna tana kaɗawa baka bi ta ba. Mata takunu fil laili qa'iban idza saja. Yaushe za ka tsaya cikin dare idan daren ya duhu? Saboda wasu ba sa tsayuwar dare, da daddaren ma aikin sako suke. Ba zai yi bacci ba kuma ba zai yi sallah ba, kuma aikin sako yake. Aina allazina amalu maulahum wanfar na'am ko maulahum wanfaradu wanfaridu. Ina waɗanda suka yi mu'amala da ubangijinsu suka ɗayan tashi, wa qamu fi duja wa raka'u wa sajadu, suka tsaya cikin duhun dare, suka yi ruku'u, suka yi sujudi. Sun yi mu'amala da ubangijinsu, sun ɗayanta Allah, sun bi Allah, sun tashi cikin dare da duhun dare, sun yi ruku'u, sun yi sujjada. Wa qaddimu ila babihi fil ashari wa wafadu. Wato sun kaddamar zuwa ga ƙofar Ubangiji, ko sun kawo kawunansu zuwa ga ƙofar gidan, wato ƙofar ubangijinsu. Wato daga lokacin suhur suna istighfari, suna bauta ma Allah. Jama'a, jama'a, waɗannan su ne suka ci ribar duniya ko? Wasamu, suka yi azumi a washe lokaci? Hawajirun nahar, lokacin garjin zafin rana. Fasabaru, suka yi haƙuri, suka yi azumi. Wajtahidu, suka yi ƙoƙari wajen ibada. Walaƙad saru wa mene? Wa takhallafat wa fataka ma wajadu. Walaƙad saru, sun tafi wajen Ubangiji zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sun kasance haka. Wa takhallafta, amma kai kila jinkiri kake, ka ki kai wannan aiki din. Wa fataka ma wajadu, duk abin da suka samu na girman daraja kai yanzu ya tsere maka, babu shi. Wa baqaita fi aqabihim, kuma ka zauna a guraben inda su suka tafi suka bari. Wa illam talhaqal ko to kaga wannan magana ce wadda kamar halin da muke ciki. Bayan Allah magabata sun tafi da ibada, sun tashi cikin dare sun yi ibada. Mu yanzu in ka tashi cikin daren ma chatting za ka yi. In ka tashi cikin daren ma watakila video call kake. Ka kwanta ka yi bacci ma da daddare ba za ka yi ba saboda shaidan ya baibaye ka. Kar ma ka yi sallar misali, amma kwanta mana ka huta. Amma chatting kake da batsa da kallon abubuwa na haram. Yaushe Allah zai baka, yaushe Allah zai baka kwanciyar hankali? Ba za ka samu ba. Shi yasa kullum a cikin tashin hankali ake. Kowa in ka gan shi damuwar shi ta ishe shi. Ga damuwoyi, ga mai maganin damuwa, ga hanyoyin warware damuwa, amma al'umma ba ta bi. Ta zaɓan makanta cikin damuwa, kuma ta rayu da damuwa, kuma ta ƙara makanta damuwa. Yanzu irin wannan abin da yake faruwa, na rantse da Allah dole al'umma ta zauna cikin kunci. Wallahi tallahi. Saboda ba wanda ya isa yi da Allah, ba wanda ya isa wallahi. Kuma dama ƙur'ani ya ce ku ji tsoron musifa wadda idan ta taso ba azzaluman kaɗai take samu ba, ba azzaluman kaɗai take samu ba, har masu zama suna istighfari sai bala'in masu zunubi ya shafe su. Akwai Maganganu da yawa wadda manzo Allah ya faɗi. Idan ana zunubi ba a magana kuma ba a hanawa, to wallahi har masu shiga masallaci su yi istighfari, in musibar ta taso ya ta same su. Wallahi Annabi haka ya faɗa, sai dai in an je lahira a cire, amma a nan duniya wallahi musibar sai ta same ka. Saboda haka ita ce gaskiyar magana. Idan za a fito a hana saɓon nan, a hana, shine al'umma ta zauna lafiya. Amma in an ce ba haka ba, to na rantse da Allah, duk masu sallah sai musifar ta same su. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ce ku ji tsoron musifa da fitina wanda ba azzalumai take samu a keɓance ba, ba za ta je ta samu azzalumin ta halaka shi ba. Idan musifar tsada za ta jawo, sai ta same ka kai da ba kai. Idan ta annoba ce Allah zai kawo ta rashin lafiya, sai ta same ka kai da ba kai. Idan ta rasa rayuka ne, sai ta same ka wanda kai ba kai. Idan ta talauci ne, sai ta same ka. Idan ta rashin zaman lafiya ne, sai ta same ka kai da ba kai. Shi yasa Allah yake matsa ma shugabanci ya fito ya yaƙi abin da ba shi da kyau. Allazina in makkannahum fil ard, Allah ya ce waɗanda in mun ba su mulki a bayan ƙasa, aqamus salata, suna tsayar da sallah. To wasu masu mulkin ko sallar ba sa yi. Wa atawu zakata, kuma suna ba da zakka daga dukiyarsu. Wasu ko zakkar ba sa yi, sun tara ne kawai sun aje. Ubangiji ya ce wa amaru bil ma'rufi, suna umurni da abu mai kyau, ba sa faɗan komai akan abu mai kyau, ba sa umurnin. Wa nahau anil munkar, suna hana munanan aiki. Wasu masu mulkin ba sa yi, ko magana ba sa yi. Ta yaya ƙasar za ta zauna lafiya? Ga abin da Allah ya ce idan na ba ku mulki za ku yi shi ku samu zaman lafiya, ba za ku yi ba. Ubangiji ce wal aqibatu wa nahau anil munkar wal aqibatu ko walillahi aqibatul umur. Yace walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amura duk guna za a dawo. Na rantse da Allah, ko ka je ka tuba, ko ka je ka tuba ka daina, ko kuma al'amarinka ƙarshen gurin Allah zai koma wallahi. Ko ka tuba ka daina, ko kuma wallahi a ƙarshen al'amarinka wajen Allah za ka koma, ba yadda kuma za ka yi wallahi. Da mulkinka, da kuɗinka, da ilminka, da bin Allahnka, da jahilcinka, da ta'annutinka, da aikin saɓonka, da ƙetare dokokin Allah, da ta'addancin da kake, walillahi aqibatul umur. Wajen Allah duk al'amarin zai koma, kuma wallahi sai an koma. Ka yi cuta in ka ga dama, ka yi zina in ka ga dama, ka yi ludu in ka ga dama, ka sha giya yadda kake so in ka ga dama, in ka ga dama karanta Alƙur'ani, yi zikiri, yi duk abin da za ka yi, walillahi aqibatul umur. Wajen Allah za a koma. Wallahi billahi, Allah ka shaida mun isar, wallahi ya shaida mun faɗa. Saboda ko mutum ya gyara ko kare gyara, ya je nan za mu aje insha Allah.